Cikin hawaye Ramlat Boutique ta nemi afuwar al'umma tare da ɗaukan alkawarin cewar ba za ta sake aikata abin da take aikatawa ba.
Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani.
Bayan gurfanar da ita kenan a gaban kotu da hukumar Hisba ta yi, wanda kotun ta ci tare ta ₦50,000 da kuma zaman gidan ajiya da gyaran hali na wata ɗaya. A wannan rana kenan ta Litinin, 19 ga watan 2 na shekarar 2024, inda aka gurfanar da Ramlat Boutique, wacce ma'abociyar shafin sada zumunta ce ta TikTok, a gaban kotun hukumar Hisba, wacce take a harabar hukumar ta Hisba a jihar Kano. Inda kuma tuna aka yanke mata wannan hukunci. Bayan haka ne kuma ta fito cikin shashekan kuka kamar yadda idon ku yake gani, tana ba da haƙuri tare da neman afuwa.
Assalamu alaikum. Masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni, gaskiya ba zan so wata ƴar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri akan abin da na yi, bisa kuskure ne kuma kuruciya ne. Insha Allah ba zan kuma haka ba. Kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkar Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allah ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
Matashiya Ramlat Boutique kenan, wacce yar asalin Ghana ce mazauniyar jihar Taraba, wata kuma ta zo ziyara wurin yar uwarta a jihar Kano, inda hukumar Hisba ta kama ta biyo bayan hangen wani faifan bidiyon ta da aka yi tana mai bayyana cewar duk namijin da yake so ya aure ta, to lalle sai ya ba ta dama ta aure yar uwarta mace, wanda wannan ya saba da doka da ka'idar hukumar ta Hisba mai yaƙi da baɗala a jihar Kano. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.